Barkanmu da sake saduwa a cikin shirin A Rana Irin Ta Yau daga tarihi.ng tare da Maude Rabiu Gwadabe. A ranar 8 ga watan Mayun 2019, gwamnan Kano Abdullahi Umar Ganduje ya sa hannu kan dokar da ta raba masarautar Kano gida biyar. Sabuwar dokar ta fitar da masarautun Gaya, Rano, Ƙaraye da Bichi daga cikin tsohuwar masarautar Kano. A ƙarƙashin sabon tsarin, Sarkin Gaya ya ja ƙananan hukumomi takwas, Sarkin Rano ƙananan hukumomi 10, na Ƙaraye bakwai, na Bichi kuma tara. Shi kuwa Sarkin Kano an bar shi da ragowar ƙananan hukumomin birni da kewaye guda 10. Haka kuma dokar ta baiwa sababbin sarakunan daraja ta ɗaya, wato daidai da Sarkin Kano. Bugu da ƙari, dokar ta ce sarakan za su riƙa karɓa-karɓa a shugabancin majalisar sarakan jihar Kano. Gwamna Ganduje ya rarraba masarautar ne a lokacin da yake tsaka da takun saƙa da Sarkin Kano Muhammadu Sanusi na biyu, wanda ake zargin ya goyi bayan jam'iyyar adawa ta PDP a zaɓen 2019. Don haka ake ganin ya yi haka ne a wani yunƙuri na ɗaukar fansa tare da karya tasirin masarautar. Sai dai Dr. Ganduje ya musa wannan zargin, inda ya ce ya ƙirƙiro masarautun ne domin kawo ci gaba ga yankunan karkara. A cewarsa, masarautun gargajiya abokan ci gaba ne, musamman ta fannin tsaro, lafiya, ilimi, kula da muhalli da ci gaban al'umma. Don haka wannan matakin zai taimaka wurin kawo ci gaba a dukkan sassan jihar Kano. Duk da haka, Gwamna Ganduje bai fita daga zargi ba, musamman idan aka yi la'akari da gaggawar da Majalisar Dokokin Jihar Kano ta yi wurin zartar da dokar. A ranar Litinin, 6 ga Mayun 2019 ne dai, Majalisar Dokokin ta karɓi ƙorafi daga hannun wani ofishin lauyoyi mai suna Malam Ibrahim Salisu Chambers. Takardar ƙorafin ta nemi a ƙirƙiro sababbin masarautu domin rage tazarar ci gaban da ke tsakanin birnin Kano da sauran tsofaffin biranen da ke faɗin jihar. Nan take majalisar ta yanke hutun da take yi a ranar Litinin ɗin. Ta saurari ƙorafin a ranar Litinin ɗin. Ta baiwa kwamitocin shari'a da sha'anin masarautu aikin nazarin ƙorafin da baiwa majalisa shawarar matakin da za a ɗauka cikin kwana ɗaya rak. Washegari Talata, 7 ga wata, majalisar dokokin ta saurari rahoton kwamitocin, ta amince da shi, sannan kuma ta yi wa ƙudurin dokar raba masarautar Kano karatun farko. A ranar Laraba, 8 ga watan Mayu kuma, majalisar ta yi wa ƙudurin karatu na biyu da na uku, ta amince da shi, ta aikewa da gwamna sakamakon duk a cikin sa'o'i 4. Kuma a ranar Larabar dai, Gwamna Ganduje ya rattaba hannu akan dokar har ya sanar da al'ummar Kano cewa aikin gama ya gama. Wannan dai ya saɓa matuƙa da yadda Majalisar Dokokin Kano ta saba gudanar da aiki cikin natsuwa da ɗaukar lokaci mai tsawo kafin zartar da wani ƙudurin doka. Sai dai shugaban majalisar, Alhaji Kabiru Alhassan Rurum, ya ce sun yi gaggawar zartar da ƙudurin ne saboda muhimmancinsa ga rayuwar al'ummar Kano. Duk da haka, manazarta sun kalli wannan gaggawar a matsayin wani salon walbani walbaka tsakanin gwamnan da shugabancin majalisar. Domin kuwa a ranar 8 ga watan ne majalisar ta aikewa da gwamna dokar baiwa shugabannin ta fansho. Wato dai masu fashin baƙi na kallon dokar fanshon a matsayin tukwicin da gwamna ya yi wa majalisar bisa amincewa da ƙudurinsa na rarraba masarautar Kano. Sai dai 'yan majalisar sun musanta wannan zargin a matsayin mara tushe balle makama. A ranar Juma'a 10 ga watan Mayu, sai wata babbar kotun jihar Kano da ke Ungwaggo ta ba da umarnin dakatar da duk wani yunƙuri na tabbatar da sababbin masarautun. Alƙalin kotun, mai shari'a Nasiru Saminu, ya bayar da umarnin ne bayan da wakilin Gwarzo a majalisar dokokin jiha, Rabi'u Sale, ya ƙalubalanci halaccin dokar. Amma duk da wannan umarnin na kotu, washegari Asabar, Gwamna Ganduje ya tabbatar da naɗin sababbin sarakunan Gaya da Rano da Ƙaraye da Bichi a wani gagarumin taro da ya shirya a birnin Kano. Da aka koma kotu ranar Laraba, sai mai shari'a Nasiru Saminu ya ba da umarnin kowa ya koma halin da ake ciki kafin ba da umarninsa na farko. Hakan ya sa aka yi tsammani Gwamna Ganduje zai dakatar da sababbin masarautun, amma sai ya bayyana cewa tun kafin umarnin kotu ya naɗa sababbin sarakunan tare da ba su takardunsu.
Sannan ya bayyana gagarumin taron da aka yi a birnin Kano a matsayin godiya da sarakunan suka zo yi wa gwamna, ba wai ranar ya naɗa su ba. A ranar 14 ga watan Mayu kuma, sai hakimai huɗun da suke naɗa sarkin Kano a al'adance su ma suka shigar da ƙara inda suke ƙalubalantar raba masarautar. Madakin Kano, Makaman Kano, Sarkin Dawaki Mai Tuta da Sarkin Bai sun buƙaci kotu ta soke sabuwar dokar ta warware naɗe-naɗen da aka yi ƙarƙashinta, saboda sun ce ta take huruminsu da suka gada kaka da kakanni. Baya ga waɗannan ƙararraki, an ci gaba da samun tataɓurza game da sabuwar dokar. Alal misali, mutanen Wudil sun nuna rashin amincewarsu da komawa ƙarƙashin masarautar Gaya. Haka kuma lokacin hawan sallah, hakimai 11 ne suka bijirewa umarnin gwamna, suka halarci hawan daushe a Kano maimakon sababbin masarautun da aka mayar da su. Wannan takaddamar na faruwa ne a lokacin da dangantaka ke ci gaba da tsami tsakanin gwamnati da masarautar Kano. A lokacin majalisar dokoki ta fara binciken sarkin Kano Muhammadu Sanusi na biyu bisa zargin sace kuɗin masarauta a wani yunƙuri na tuɓe shi daga mulki. A ranar 21 ga Nuwamban 2019, babbar kotun jihar Kano ƙarƙashin mai shari'a Usman Na'abba ta soke dokar ƙirƙiro sababbin masarautun. A cewar kotun dai ba a bi ƙa'idar da majalisar dokokin Kano ta shimfiɗa ba wurin samar da dokar. Biyo bayan wannan hukunci, sai gwamna Ganduje ya sake aikewa da majalisar dokoki wani sabon ƙudurin dokar ƙirƙiro da masarautun ranar Litinin 2 ga Disamba. A wannan karon ma dai zuwa Alhamis 5 ga wata doka ta kammala har gwamna ya rattaba mata hannu. Daga nan kuma sai gwamna Ganduje ya naɗa Sarki Sunusi na biyu a matsayin shugaban majalisar sarakunan jihar Kano na farko. Hakan zai sa sarkin na Kano ya nuna amincewa da cire sababbin masarautu daga cikin masarautarsa. Bayan da Sarki Sanusi ya ja ƙafa, sai gwamna ya neme shi da ya bayyana a rubuce ko ya karɓi muƙamin ko kuma bai amince ba. A ranar 19 ga Disamba, sarkin ya bayyana amincewarsa da sabon muƙamin, amma ya nemi ƙarin bayani daga wurin gwamna kafin ya kira taron majalisar ta farko. Ya ce zai yi kyau a gaya masa su waye ma'aikatan majalisar kuma a wane ofishi za ta riƙa taro. Ana haka ne wasu dattawan Kano 20 ƙarƙashin jagorancin Alhaji Bashir Tofa suka sake garzayawa gaban babbar kotun jiha ƙarƙashin jagorancin mai shari'a Nura Sagir, inda suka ƙalubalanci dokar daddatsa masarautar ta Kano. A ranar 17 ga Fabrairun 2020, mai shari'a Ahmad Badamasi ya kori ƙarar da hakimai huɗu masu naɗin sarkin Kano suka shigar gabansa. A cewarsa, hukuncin da mai shari'a Usman Na'abba ya yanke na soke dokar ya sa babu buƙatar ci gaba da sauraron ƙarar. A ranar 9 ga watan Maris na shekarar 2020, gwamna Ganduje ya yi nasarar tuɓe sarkin Kano Muhammadu Sanusi na biyu, inda ya maye gurbinsa da tsohon sarkin Bichi Alhaji Aminu Ado Bayero. To bayan wannan ne, a ranar 22 ga Yulin 2020, gwamna Ganduje ya tura majalisar dokokin Kano ƙudurin mayar da sarkin Kano shugaban majalisar saraken jihar na dindindin. A ranar 8 ga Satumban 2020 ne kuwa majalisar ta kammala aiki kan dokar, kuma gwamna Ganduje ya rattaba mata hannu. A madadin waɗanda suka taimaka shirin ya iso gare ku, Maude Rabi Gwadabe ke cewa ku kasance da tarihi.ng a YouTube da Facebook domin jin muhimman abubuwan da suka faru a tarihi kowace rana.